أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Muharram na da kwana 11, hijira na annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan August na da kwana 30, shekara haifuwan annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Yau Allah ya so ya yarda za mu tashi kan farkon suratun Naba. Suratun Naba ita ce sura na 78 a cikin jerin Alkur'ani. Suratun Naba yana da ayoyi guda 40. Ana ce mai suratun Naba saboda faɗin Allah anin naba'il azim. Ana ce mai suratu Amma saboda ya fara da amma. Ana ce mai suratu Amma ya tasa'alun kamar yadda yake ya zo farkon suran. Sannan ana ce mai suratu Tasa'ul. Sannan kuma ana ce mai suratul Mu'sirat saboda Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Wanga shine suratul Naba. Daga wannan sura, suratul Naba, har zuwa suratul Nas, dukkan su wanda yake ya wurin dukkan Maka suka sauko. Shi ne sura guda biyu, shine suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum albayyina. Sannan da suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Su kawai ne daga Amma zuwa Nas, su kawai ne suka sauko daga Madina. Ayoyin kuma da suka sauko ko surorin da yake sun sauko daga Maka, aikin da suke yi shine yana yaƙin kafirai, sannan yana tabbatar da tashin alkiyama, sannan yana tabbatar da wahdaniya na Allah, sannan yana tabbatar da cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaskiya ne. Abinda su wanda yake ya sauko Maka mafi yawanci abin da yake na yi kenan. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Sadaqallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad, in za ku lura mun fara ne daga suratul Mulk saboda mafi yawanci yaran mu da suke tashi irin wanga unguwa karatun da suke yi kenan, suna kasa su saurari abin da ake fadewa, su yi su gane fassarar da muke fadewa kadan kadan. Manya kuma mu rinka fahimtar abin da yake Allah na nufi a cikin Alkur'ani. To shi wanga suratul Naba har zuwa suratul Nas za mu yi ƙoƙarin fassara shi a cikin wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya taimaka mana, iyayenmu mata su rinka fahimtar mu, ubanninmu maza ma su rinka fahimtar mu, yaran mu kuma Suratul Naba ya fara da amma yatasaalun, wanda yake asalin shi ne an da ma udgimatil mimu fil nun, udgimatil nun fil mim, an shigar da nun a cikin mim, saboda da nun da mim suna tarayya wurin gunna. In aka ce ainu bil fata'a biskunin nun, bai za ka faɗi? Ka ce an, ka kuma akwai gunna. In ka ce kuma ainu bil fata'a biskunin mim kuma ka ce sun zo su zama ɗaya, da sun ka gamu suna da mafita wuri ɗaya, shi an ka shigar da nunun a cikin mim. Jama'a yana fahimta ko? Sa'an nan kuma ma ne shi an ka share mada alifin nan saboda an ya riga ya shige shi, an kuma harfi jar ne, saboda shi abin da ya zo bayan shi ya kamata mai, ya kamata a mai jarra. To shi ne an ka shafe mai, saboda shi an ka shafe ma da ya zo nan. To so shi ya zama amma. Amma ya tasa'alun, Allah na cewa ne an ayi shay'in yas'alu al-kuffaru ba'duhum ba'da. Wani abu ne ya faru kafirai ke tambayar junansu, me ya faru? Kaga wannan ya nuna cewa akwai abin da yake ya faru. To shi Alkur'ani bai saukowa banza, face akwai sababiyan abin da ya sa Alkur'ani ne ya sauko. Alkur'ani wurin Allah ya sauko, amma bai saukowa haka nan, shi abu ya faru sannan ya mai, sannan abu ya sauko. Duk wanda kaga ya ce maka Alkur'ani wurin Allah ya sauko, ya sauko ne gaba ɗaya, ko a ba wani sababiyan nuzul, ka san kamar yana son ya kafirce da ainihin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda yake kuma ya kafirce da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba mu ba shi, saboda fahimtar mu daban, fahimtar shi daban. Ba rana kuma da mu da su yamu mu zanna kan teburu ɗaya, sai dai mu zanna saboda a gane gaskiya, amma ba wai don yana kan gaskiya ba, saboda wai cewa yana riƙe da Alkur'ani. Imam Ibn Jarir Tabari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, kafirai suna tambayan junansu, don shi wanga ne Allah ya aiko shi, shi ne suke tambayan labarin shi. Ko kuwa na biyu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin tashin alkiyama, she wannan ya je gidan wannan a cikin kafirai ya tambaye shi, don shi abin da Muhammadu ke faɗin nan gaskiya ne? Ina kakannin kakanninmu sun tashi? Yau shi mu ya zo ya ce muna wa akwai tashi alkiyama, don shi gaskiya ne? Manzon Allah magana na shiga cikin kunne shi, me zai faɗi? Shi Allah ya aiko mai mala'ika Jibril da wanga sura, ya ce ya Muhammad, ka ce musu amma ya tasa'alu, ai an ayyi shay'in yas'alu ba'dhum ba'da, wani abu ne sashin su ke tambayan sashi. Anin nabai azim, Allah ya ba Annabi Muhammadu labarin abin da suke tambaya. Allah ya ce anin nabai azim, suna tambayan babban labari ne. Menene babban labari al'azim? Mafi yawancin maluma sun ce shine tashin alkiyama. Shi Allah ya ambace shi azim cikin Alkur'ani. Wailun lil mutaffifin alladhina idza kalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. Shi Allah ya ce me? Li yawmin azim. Don shi mutane na ganin Allah ba zai tada su ba ne liyaumin azim, ai fi yaumin azim, a cikin babbar rana. Wanne babbar rana? Allah da kashe ce yauma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da kowa zai tsaya gaban Allah, kowane sarki shi ya tsaya gaban Allah. Ashe labari mai girma shine tashin alkiyama. Akwai malaman da ke ganin cewa labari mai girma shine Alkur'ani, Saboda sun ce Alkur'ani boka ne, sun ce Alkur'ani sihiri ne, sun ce wanda ma ya kawo Alkur'ani ma dan sihiri ne. Allah ya kore wanga duka baki ɗaya, shine mai labari mai girma. Sa'annan kalma annaba labari, alkhabar labari, farkon bainal khabar wan naba. Akwai marba tsakanin khabar da naba. Idan aka ce khabar, kowane irin magana da yake an fari magana ce mai khabar. Amma in aka ce naba, shine labarin da yake yana da ban tsoro, in ba wanda yake yana nan an kai ba, ba yadda za a yi a gano shi. Saboda shi tashin alkiyama wa ya taba ganin shi? Ba wanda yake ya taba ganin shi. Amma Allah da yake ya yi tashin alkiyama ya tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama nan, shi ya ambace shi annaba, labari mai girma. So shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inni, Allah ya ce cikin hadisul kursi, inni wal ins wal jin fi naba'in azim. In ji Allah, wai ni da mutane da aljannai muna cikin babban magana gobe. In ji Allah fa. Allah kai suna cikin babban magana, ya ce eh, ya ce ana akhluqu wa yu'badu ghairi, ni ke halitta amma ana bautan wani na. Ko ba ka nan ba ne? Kana faman neman arziki, in baka samu ba, she ka ce wanga ba banza ba ne, she a je gidan boka. An sa wani Allah ko ba sa wani Allah ba? Wa arzuqu wa yushkaru ghairi, ni ke baka ci, ni ke baka sha, ni ke baka arziki, amma idan ka tashi godiya baka gode mai shi, ka gode ma wani. Shine Allah yake da ni da mutum da aljanni muna cikin babban muna. Bi ma'ana ranar tashin alkiyama shi Allah ya tambayi kowa. Shine Allah yake anin naba'il azim, labari mai girma suke tambayan kansu game da shi. Alladhi hum fihi mukhtalifun, wanda yake su suna saɓani a cikin sha'anin faruwar shi. To shi idan an kace musu akwai tashin alkiyama, shi suke mata matasa yaushe za a yi tashin alkiyama? Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka yaushe za a yi tashin alkiyama. Saboda uwa ta mutu, baba ya mutu, kaka ya mutu, kakan kaka ya mutu, tun lokacin annabi Adam an yi mutuwa, lokacin annabi Nuhu an yi mutuwa, Idris an yi mutuwa, har ya zo ya kai kan Annabi Musa, ya zo ya kai kan annabi Isa, har ya zo ya kai kan kai annabi Muhammad, ana mutuwa. Yaushe za a yi tashin alkiyama? Shine Allah ya ce sun yi saɓani a cikin shi. Alkur'ani kuma aya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya yi muna labarin tashin alkiyama. Suratul Nahl ya ce ata amrul lahi fala tasta'jilu, kaka nemi saurin shi ba, ya ma zo don Allah ya kawo da filin madi, saboda abin da yake an zo da filin madi ya faru, amma kiyaman faruwa saboda Allah ya nuna maka ko an ki ko an so abin ya yi ya faru. So shi tashin alkiyama kenan wanda yake suna saɓani a cikin faruwar shi. Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kalla, harfu kalla harfu ne lirradr wa zajar, shine ana kuban mutum, ana sawatar da mutum ya bar tunanin banza ya zo ya kama abin da yake zai fi zama mai alheri. Shine Allah ya ce kalla, rabu da su ya kai Muhammad, sayalamun, za su sani. Sin nan a cikin wurin maluman nahu, sin littanfis huwa zaman al-mustaqbal al-qarib, shine abin da zai zo ba da jimawa ba. Sayalamun, ya'lamuna kuma fi'l mudari ne marfu'un bi thubut an-nun wal wawu fa'il wal maf'ul mahzuf. Kama Allah yake kalla sayalamuna aqibata takzibihim li rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam, aw sayalamuna ma sayahullu alaihim min takzib yawm al-qiyamah. In ma ka ce za su san ƙarshen karyatar wanda yake suna yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuwa za su ga ƙarshen karyatar wanda yake suna yi game da tashin alkiyama, za su sani. Summa kalla sayalamu, ɗauke ne. Sa'annan ka kara ba su labari, za su ga ƙarshen karyatar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tashin alkiyama ne kuke shakkan shi? Bai iyawa? To ga dalilai guda tara wanda idonka na gani. Wannan babban dalili in ka da hankali ka san akwai tashin alkiyama. Dalilai guda tara. Malam mai Allah ya ce ka take guda tara.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Wahid.
والجبال أوتادا.
Isnain.
وخلقناكم أزواجا.
Uku kenan.
وجعلنا نومكم سباتا.
Hudu kenan.
وجعلنا الليل لباسا.
Biyar kenan.
وجعلنا النهار معاشا.
Shida kenan.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Bakwai kenan.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Takwas kenan.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Tara kenan. Aha, lahu ta'lim. Aha, qala ta'ala.
لنخرج به حبا ونباتا.
Aha.
وجنات ألفافا.
Sadaqallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad. Yawaye na wa harkar almajirai da yara kan da ke tashi, ku rinka saurara abin da yake faɗiwa. Dalilai daidai guda tara wanda yake ni ma na hada kyau ga sura, balle kai yaro ƙarami. A yara dai su hadda bai musu wahala. In kai buƙatar ce ban bawan Allah, ka rinka bar yaran kana zuwa makaranta, suna zuwa halka. Wala kad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Mun sauwake alqur'ani ga dukkan wanda ke son ya haddace shi. Fa hal min mudakkir, dan shi ba mai tunani ya saka musu Allah mun sauke alqur'ani. Ba ka tunani mun sauwake alqur'ani. In kai shekaru ya soke ka, roki Allah yaron ka na tashi. Abinda kai baka iya kai ba, yaron ka ya iya yi. Abinda kai ubanka bai masa maka kai ba a wannan lokaci saboda yanayi na rayuwa, kai ka masa da yaron ka ya iya yi, saboda ranar tashin alkiyama ka ci amfanin wannan yaro. Saboda mai gidanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar tashin alkiyama kowa da alaman da za ka gane shi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗanda yake za a gane su ubanni ne, kowanne yansu ya sa fulla na sarauta. Aka tambayi manzo Allah suwa kenan? Ya ce wanda sun ka bar yaransu sun ka koyi karatu kenan. Ba yaron kenan ba, kai da ka bar yaron ka yayi karatu, to fullan sarauta ka kenan. Me kake ga yaron da kai? A ganka cikin gida cikin kwakusu mai kyau. Ki a Alhaji ya ce wallahi albarkacin yara kenan. Ko ba kenan ba ne? Yara sun ka gina sun ka sa mu. Sai ka ga me shi na buƙata ya gawa. Ya ga yaro. Allah sa mu dace. Jama'a, Allah ya fara da istifhamu takrir. Shine istifham takrir wa huwa haml al-mukhatab ala al-iqrar bima ba'da nafi. Shine wanda ake tambayar shi ana son ya tabbatar da abin da yake ana iya kaman ana korewa. Kamar yanzu hakan ga yaro ya zo gabanka, shi ka ce jiya ban baka kuɗi ba, ba na ce in baka ba ne, ina son ya kara me? Ya kara tabbatar. Ji ban baka tansiri ba, ko ka bani. Shekaran jiya ban baka tansiri ba, ka bani. Shekaran jiya wancan ban baka tansiri ba, ka bani. Ba kwana uku da ke zan baka ba, eh to me kawo ka kuma?
Tabbatar da me? Da duk abin da yake an tambaye shi. Amma magana ka ce ana ko ban baka ba, ka bani, bai maka ba, ka yi min, bai maka kaza ba, ka yi min. To shine Allah zai kawo mana dalilai guda tara wanda ke nuna cewa Allah na da ikon yayi tashin alkiyama, amma ga hankali. Shine farko Allah ya ce, alam naj'al al-ardha mihada. Don shi musu Allah ba mu mai da kasa ya zama kamar shimfida ba, mutum na iya yi tafiya kan shi kamar shimfidan yaro ba. Eh, in kana tafiya ka taɓa lumewa, na iya bar ka yi tafiya ka lume ko ban yawa, amma na bar kana tafiya. Allah ya ambace shi alam na ji alal ardi, shi ambace shi mihada, kalmatu al-mahad ko mihad, wa huwa ma yudaw lis-sabi likay yanama alaiha. Shine shimfidan da iyaye ke yi ma jariri don ya ringa kwana kai, wanda muke ce mai gunya. Yaro na cikin ya gunya, yaro ƙarami, dan shimfidan da ake mai kwana ana kame mihad. Haka Allah ma ya ambace cikin surat Maryam, ya lokacin da an haifi Annabi Isa yana cikin raggan shi, aka ce, a Maryam, baki aure ba, kuma ke kamar ke boyar Allah ne, baban ki ba mutumin banza ba, ummin ki ba mutumin banza ba, ina ke kika samu wanga yaro? Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Fa asharat ilayhi, ku tambaye shi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kalmar kenan mahad, ya zama yi magana da wanda ke cikin ragga? Shi ne Allah ke ba mu sanya kasa shimfiɗe ba, kamar ragga tana yi ka taka ka je inda ka dama ba. Mun yi maka ko mu haka, mun yi haka ko mu yi haka ba, sai ka ce mun yi haka. Dai kenan. Wal jibala autada, ai alam naj'al al jibala autada. Don shi Musa Allah ba mu sanya tuddai sun zama kamar turaku ba, shine mountains da ke cikin duniya, mun mai da su kamar turke ne wanda yake ana daure dabba da shi, su sun ka kama kasa. Waja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun wa in ta'uddu ni'matallahi. In ji Allah wai afaman yakhluqu, wanda ya halicce ku, kaman la yakhluqu, ya yi da wanda bai iya halitta. Afala tadhakkaru, ina kuka bar hankalinku ne? Wallahi wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan mutum ya ɗauki pen zai ringa rubuta niman da Allah mai bai iya wallahi. Allah da kai ya faɗi. Wallahi. So shi wani jibala autada, mun maida duwatsu sun zama turaku. Abinda Fir'auna yake yi da kalmar nan ma Allah ya amfani da shi. Shi Fir'auna yana da turke wanda yake ya san ko san turke ba, inda ya kana zuwa filin raguna kana ganin ana daddaure itacuna, ana daure raguna kai. Shi asali shi ake ce mai, shi ake ce mai watat cikin larabanci. Kaga an daure irin wannan itace saboda a daure dabba wurin, ana ce mai watat a cikin larabanci. Bahaushe shi ce mai turke saboda in ka daure shi bai iya ya je inda ya ga dama, ko ka ba shi igiya yanda ke son, inda ke son ya je wurin bai iya je, bai iya wuce wurin, ko ba kan ba ne? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad iram zat al-imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad wa samud alladhina jabu as-sahra bil wad wa fir'auna wal jibala. Ba mu sanya muku duwatsu ya zama turaku ba saboda ya kama ƙasa. Biyu kenan, mun yi ko mun yi ba? Mun yi. Wa khalaqnakum azwajan, ai alam nakhluqukum azwajan, ba mu halicce ku ga kunan dangi daban-daban ba, ga mata ga maza.
Ila al-mar'a wal mar'atu fi hajatin ila ar-rajul. Namiji na buƙatar mace ko bai buƙata? Mace na buƙatar namiji ko ba ta buƙata? Ya ayyu, in za daura muna aure duka shi an karanta wannan aya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. Allah shi ya wasa maza da yawa, ya wasa mata da yawa, amma daga rai ɗaya shi ne rai na annabi Adam, wanda yake Allah ya fite cikin wannan jikin shi ya halicci mai matan shi. Wa min ayat da ke cikin suratul Rum, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana da cikin abin da ke nuna girman Allah da sarautar Allah da iyawan Allah da ya iya yi komai, shine ya halicci ku matanku daga jikinku ku zamo azwaja. Aikin Allah kenan. Subhanallazi, ayat da ke cikin suratul Yasin, subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardh. Sarki ya tabbata ga wanda yake ya halicci dangogi daban-daban, komi biyu ne, komi biyu ne, safiya da maraice, dare da rana, ko haka ba ne, sanyi da zafi, mace da namiji, baki da fari, komi biyu ne. Wane ne ɗaya? Allah. Annabi mu annabi Muhammad da zai da mutane bayanin witri ko sallar ƙasar. Idan mutum na ƙasar bai nafila, saboda Allah ya kawo mai sauƙi. Farillan ma an ce kai me, an ce ka rage. Amma witri ko manzo Allah na cikin halin tafiya yana yi. Jama'an nan kuna fahimtar? Eh, shi yake autiru ya ahlal Qur'an fa inna Allah witrun yuhibbul witra. Ya ku wanda yake an muku kyauta da Alqur'ani, al'umman annabi Muhammadu, autiru, in kun yi sallah ku bar ƙarshen shi ya zama mara, shine ɗaya. Saboda Allah ɗaya ne, yana son ko me za ka yi ya zama ƙarshen shi akwai me? Akwai witiri. Jama'a ku gani ba? So shi da rana akwai sallan dare ne? Ba sallan dare. Shi Allah ya bar sallan magariba ya zama witiri. Ba ku gani ba? Sallan magariba shi ne rana riga ya fari, shi a riga a yi shi, ko ba kalmar shi Allah bar ya zama mai witiri. Sallan dare kuma shi manzo Allah ya ce akwai shafa wal witr. Jama'a nan ana fahimta? Kun ga shi ne rayuwar mu fa na yau da kullum. So shi wa khalaqnakum azwaja, mun halicce ku dangi daban-daban, ga mata ga maza. Saboda shi nake cewa wurin karatu na daima nake cewa yadda akwai alaka tsakanin mace da namiji, haka nan kuma akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Alkur'ani da sunnan annabi Muhammad. Alkur'ani kawai bai isa, sunna kawai ko bai isa. Yaya da kani ne. Mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce ala inni utitu alqur'ana wa mislahu ma, an bani alqur'ani, an ka bani abin da ke da kama da alqur'ani. Shi kuma manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, bai ta magana da son rai shi ba. Amma kake za ka riƙa alqur'ani, barna da yawa za ka yi a cikin alqur'ani. Ayan ma da ke sha'anin batun alwala a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, zuwa ƙarshe. Ya yi batun alwala, alqur'ani ya yi batun abin da ke wurin alwala. Jama'a ku duba fawo, alqur'ani ya yi batun abin da ke wurin alwala. Shi yanzu kai alwala, shi kai iska, Allah ya bata ko ya bata ba? Wurin mu kenan, wurin wanda yake zai aiki da alqur'ani, alwala ka ya bata, Allah ka ya bata ba. Saboda wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai mantuwa kuma bai faɗi ba.